Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 40. Yana gama yin breakfast ya shirya kansa, inda ya ɗauki Sule direba suka nufi gidansu Isaac. Dan tun a daren jiya ya tsara cewa zai je ya samu daren Kadi da maganar, wato baban Isaac kenan. Ko da je Isaac ne ya masa jagora zuwa falon mahaifin nasa. Bayan gaisawa ne Saifuddin ya masa bayanin duk wani abu da ya kawo sa, ta hanyar yi masa rubutu a laptop ɗinsa. Ko da daren Kadi ya karanta, murmushi tare da duban Saifuddin ɗin, cikin son ba sa ƙarfin gwiwa ya ce, "Ta yaya kake tunanin cewa ba za ka iya auren mata biyu ba? Kai jarumi ne, Saifuddin, saboda haka kada ka wani sa damuwa a ranka, za ka iya." Nan fa Saifuddin ya tubure masa kan cewa lallai shi ba zai iya ba. Ganin haka yasa Daren Kadi ɗaukar wayarsa inda ya kira Bafa Ali. Shi kuma Isaac dariyan Saifuddin ɗin kawai yake. Gaba ɗaya abin da Saifuddin ɗin ya faɗa mishi shi Daren Kadi ya maida wa Bafa Ali. Dan Bafa Ali ya ce da Daren Kadi ya faɗa wa Saifuddin ɗin aure babu fashi, tunda ba ma da ne da kansa yanke hukunci. Ko da Daren Kadi ya faɗa wa Saifuddin ɗin, take ya ce, "To baba, ni fa ba da kuɗin auren ma in dai ba sadaka iyayenta za su yi ba." Nan Daren Kadi da Isaac suka saka dariya. Dubansa Daren Kadi ya tare da cewa, "Ai da ba kai ne zaka siyi komai na auren ba, auren gata za a yi maka ai." Haka take da Saifuddin ya so kaucewa auren, Daren Kadi da Bafa Ali sun ki bashi dama. Dama shi ba malam bai san wainar da ake toyawa ba. Dole haka Saifuddin ya dawo gida zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Haka aka yi ta kai ruwa ranar da Saifuddin inda yake ce musu wai ai dakta ya ce ba zai iya zama da mata biyu ba. Ya Adnan kuma ya ce a'a, ba wani dakta da ya faɗa haka. Bangaren ba malam kuwa tuni ya tura wa ya Ahmad kuɗi kan cewa ya bawa Antilmina ta shiga cikin Shoprite na Abuja ta yi musu siyayyar kayan lefe wanda za a yi wa Saifuddin sabon aure da shi. Ya Ahmad ne ce da malam ya amshi kuɗinsa, shi zai haɗa lefen da kansa. Nan ba malam ya ce a'a, so yake komai na auren ya yi da guminsa da kuma haƙƙinsa. Dan ya kudurta a ransa cewa auren huce haushi da kuma gata zai yi wa Saifuddin ɗin. Can ɓangaren Zaliha kuwa, rayuwarta mai sauƙi take gudanarwa a can garin na Numan. Zuwa yanzu ba ta da wani abinci sai kayan fruit, dangin su ayaba, gwaiba, dabino, sai watermelon. A cikin 'yan kwanaki kaɗan ta na abubuwa da yawa sun sauya mata. Zuwa yanzu abu biyu ne suke damunta. Wato tana jin can ƙasa zuciyarta ba ta son guduwan da ta yi. Tana kewa kowa, hatta su Ummi tana kewar su. Ji take kamar ta koma. Amma da zarar ta tuno ta koma din, sai ta ji kanta yana juyawa, sai ta ji ta gigice lokaci ɗaya, ta ji kamar an ɗaure mata zuciyarta. Sai kuma na soyayyar mutumin da har yanzu ta kasa sake sanya shi a cikin idanunta. Sosai soyayya suke ƙara ninkuwa a cikin zuciyarta. Da shi take kwana kana da shi kuma take tashi, yayi mata tsaye a cikin rai. Yanzu ma zaune take akan katifarta, laptop ɗinta ce a gabanta, inda ta saka earpiece a kunnenta. Wani series film take kallo cikin laptop ɗin nata, don haka ne take samun rage kewa. Wayarta da ke gefe ne ta soma ƙara alamar shigowar kira. Sunan Bilkis ne ke yawo akan sikirin ɗin wayar. Sai da ta kusa katsewa ta ɗauka tare da kara wayar akan kunnenta. Daga can ɓangaren Bilkis ta ce, "Mutanen ƙauye." Baki Zaliya ta taɓi tare da faɗin, "Ya kai ne?" Bilkis ko dariya da take cin ta ta danne tare da faɗin, "Lafiya lau, ya kike? Kwana biyu ina kiran ki nan baki baya tafiya." A je zuciya Zaliya ta soke cikin halin rashin kulawa ta ce, "Maybe matsalar network ne." Dariya Bilkis ta yi inda cikin zuciyarta ta ce, "Ko kuma matsalar wuta ba?" A fili ko cewa ta yi, "Dama Rabil ne ya ce ne miki magana, yana ta kiran wayarki amma baki a ɗauka. Sannan ya miki text duka babu reply. Me yasa ba za ki ɗauki wayarsa ba? Ko ki manta cewa abokin aikin ki ne?" Baki Zaliya ta taɓe tare da cewa, "Ta yaya kike tunanin zan ɗaga kiransa? Halan ya manta cewa ina da aure ne. Igiyoyin auren wani ne fa a kaina. To me yasa zan ɓata lokaci na kuma ɗaukar kaina zunubi wajen magana da Rabil, wanda kuma bai zama lalle dole sai mun yi magana ba?" Hararar wayar Bilkis ta yi kamar Zalihan na ganin ta, ta bi baki ta tare da faɗin, "Sa aure manya. Dama na kira ne kawai dan na ji ya kike, da kuma dalilin kin ɗaga wayar Rabil ɗin da kika yi." Dan Jim Zaliha ta tare da cewa, "Ba da wani dalili na kin ɗaga wayarsa, sai na daraja aure da ke kaina." Dan Jim Zaliha ta tare da cewa, "Ba da wani dalili na kin ɗaga wayarsa, sai na daraja aure da ke kaina. Kuma ma ko da zai kira su 100 ba zan ɗaga wayarsa ba, saboda ina da aure. Kuma shi ba muharrami na ba ne, babu yadda za a yi na magana da shi ina mata aure." "Okay," Bilkis ta faɗa a taƙaice tare da kashe kiran. Ita so take ta ga rayuwar Zaliha ta zama lalatacciya ta yadda za ta samu damar maye gurbinta a ma'aikatarsa da kuma gidan Saifuddin. Amma takaicin ta ɗaya, Zaliha na da riko da mutuncinta na ɗiya mace musulma. Tana kare budurcinta da lallaɓa shi tamkar ranta ga ibada. Ita ko Zaliha ajiye wayar ta tare da mai da hankalinta kan laptop ɗinta. Bilkisu ko tana kashe wayar ta saki dariyar mugunta inda a fili ta ce, "Ko haka aka tsaya a wasan na samu kaɗan daga abin da nake so, tunda ko yanzu shirin ki na mashakata ya dawo hannuna." Can ɓangaren su ba malam kuwa gaba ɗaya sun fita daga sha'anin Zaliha, ko zancen ta ma ba malam bai so a yi masa. Maryam ko sosai take cikin damuwa, domin kullum da tunanin ‘yar uwarta da kuma mahaifiyarta take wuni. Gani ne ta damu sosai ne sa ya Amina ɗaukar ta ya kai ta wajen baba malam. Dan baba malam ya mata kalamai irin na mahaifa masu kwantar da zuciya tare da sa mata albarka. Hakan kuwa ya sa zuciyarta ta saki kaɗan daga cikin damuwarta ya kau. Rayuwar mama a Billiri kuwa abin ya zo mata cikin wani irin yanayi. Komai baya yi mata daɗi, zaman takura kawai take yi a garin nasu. Yayin da Zahira kuwa kullum bata da wani aiki sai korafi da mita, kan cewar ita lalle sai dai maman ta mai da ita gida. Ita kuma mama har yanzu gani take kamar ba malam din zai sauko ya ce su dawo gida. Dan ta sawa kanta da cewa ba za ta taɓa kiransa ta ba su haƙuri ba, har sai shi da kansa ya gaji ya ce su dawo. To ga ta nan dai rayuwa ba ta yi mata daɗi, abinci ma ba ta samun wanda take so. Gaba ɗaya komai ya yi mata duhu. Ba don komai ba kuwa sai dan tana rayuwa cikin mutanen da gabansa da kuma bayansa duk duhu ne, ba sa ɗauke da haske ko kaɗan. Zama Billiri san baya mata daɗi, shi yasa ya tsananta mata, ya ce ga ta ga ƙauyen ta zauna, kuma damina na dawowa noma za ta yi.
Zahiri ko ji take kamar a rami take, gida ba wuta bare fanka ko AC, ba rediyo bare TV, ba firiji bare kayan more rayuwa, babu gado bare lafiyayyen katifa, babu kamshin komai sai warin burkutu. Rayuwa dai ta musu tsamari, gashi ita Zahira an katse mata karatunta. Ruda kuwa a dan maman daɗin hakan ta ji, don ko yanzu ta samu sun zama daidai da kanwar tata. Bayan kwana 3 da turawa ya Ahmad kuɗin lefe, ba malam da kansa ya kimtsa inda ya tsara tafiyarsa Abuja shi da Dran Kadi da kuma Baffa Ali, yayin da za su je nema wa Saifuddin auren Amina. Alhaji Nasir mai canji shine mariki ga Amina, wanda yake ɗan kasuwa ne sosai, hakan ya sa mafi yawancin mutane sun san shi. Ko da za su yi tafiyarsu ta yanzu da experience ɗinsu za su tafi. Kasancewar Dran Kadi ya san Alhaji Nasir, wanda a binciken da Dr. Adnan ya yi akan Amina, a wurin Dr. Aliyu ne suka ji komai na Amina. A nan ne Dran Kadi ya gane ɗiyar tsohon abokin kasuwanci shi ɗin, har ma nan wayarsa yana da shi, domin sun sha haɗa business da shi Alhaji Nasir ɗin tun shekarun baya. To kuma bisa jagorancin Dran Kadi za su yi tafiyar da tuni sun sanarwa Alhaji Nasir, daɗi kenan zuwan nasu. Bangaren Saifuddin kuwa shi yanzu ganin abin yake kamar almara, musamman idan ya tuna da cewar Amina ɗin bazawara ce. Sai ji shi san ba zai iya mu'amala da ita ba. Inda suka tafi da niyyar ba za su dawo nan goma ba sai an tsaye da lokaci da kuma ranar aure, dan suna sa ran cewa insha Allah Alhaji Nasir ɗin ba zai hana su diyarsa ba. Sun isa garin Abuja lafiya, inda ya Ahmad da kansa ya je ɗauko su a airport. Nan fa dukan suka shiga motar. Kai tsaye unguwa a Sokoro suka nufa, wanda a nan gidansa Amina yake. Yayin da duk abin da ake yi Amina ba ta da labari. Mai gadi ne wangale musu gate ɗin gidan. Dan cikin parking space ɗin gidan ya Ahmad ya yi parking. Daidai lokacin wani dattijan mutumi mai cike da kamala wanda ya sha adansa cikin manyan kaya ya fito daga cikin wata ƙofa. Ganin su da ya sa ya nufo su cikin sauri, fuskar sa ɗauke da fara'a ya mika musu hannu. Dan suka shiga gaisawa cikin mutunta juna. Kai tsaye musu jagora zuwa ɓangaren sa, wani babban falo ne mai kyau, inda nan yake tarbar bakin sa masu muhimmanci. Zama suka tare da sake sabuwar gaisuwa. Duban Dran Kadi Alhaji Nasir yi tare da cewa, "Alhaji Ma'aruf, a shirye kan garai?" Murmushin manyan Dran Kadi tare da cewa, "Ƙwarai kuwa Alhaji Nasir. Gashi bayan lokaci mai tsawo da muka ɗauka gashi kuma mun sake haɗuwa." Shi ma Alhaji Nasir ɗin murmushi tare da cewa, "Allah mai iko. Gashi ko har da Malam Bashir Suleiman Dukku. A gaskiya yau gidana na ɗauke da manyan baƙi. Masha Allah, sannun ku da zuwa." Ya ƙara shi magana yana miƙa wa Bafa Ali hannu. Daidai lokacin masu aiki suka shigo, dan suka cika musu gaba da kayan ciye-ciye har ma da dangin su snacks. Drinks ɗin kaɗai suka ɗan taɓa, nan ba malam da kansa ya gyara zama. Duban Alhaji Nasir ya tare da cewa, "Na san za ka yi mamakin ganin mu, to amma an ce wanda yake da buƙata shi yake zuwa, ko ba haka ba?" Nan dukan suka jinjina kai, inda Alhaji Nasir ya ce, "Ƙwarai haka ne." A jiya zuciya ba malam ya soke tare da cewa, "To kamar yadda ka gama dukan mu nan alkhairi ne ya kawo mu. Don ko mun zo nema wa ɗan mu auren ɗiyar ka Amina, muna fata Allah ya sa ba a yi mata miji ba." A jiya zuciya Alhaji Nasir ya sauke tare da ɗan numfasawa. Cikin murna haɗi da farin cikin ganin manyan malamai sun zo neman haɗa zuri'a da shi, a hankali ya ce, "Masha Allah, hakika na ji daɗin wannan zancen naku ƙwarai. Sannan kuma ba a yi wa Amina miji ba. Sai dai kuma ba zan ɓoye muku ba, magana ta gaskiya ba ni ne mahaifin Amina ba, ni dai mariƙinta ne. Da ni da mahaifinta ko uwa ɗaya uba ɗaya muke. Sannan kuma magana ta biyu ita ce, Amina ba budurwa ba ce, bazawara ce, don kuwa ta taɓa aure. Ta aure ɗan wajena Amir, sai dai kuma da yake Allah bai tsara zaman su tare ba. Sati ɗaya kacal auren yayi Allah ya kawo ƙarshen sa. Sannan a halin yanzu dai babu wani wanda ta tsayar a mazaunin wanda za ta aura." A jiya zuciya suka sauke dukkansu cikin gamsuwa ba malam ya gyara zama, inda ya fuskanci Alhaji Nasir cikin yanayin dattako ya ce, "Alhamdulillah, duk da kafin mu zo ba mu san da wannan magana ba, ko da muka ji ta yanzu ko ba zai sa mu fasa niyya da kudirin da ke ranmu ba. Sai dai kuma mu za mu faɗa muku cewa ɗanmu na ɗauke da larura, wanda idan aka dubi da kaddara ce wadda za ta iya hawa kan kowa. Sannan kuma duk cikin mu nan babu wanda bai san cewa lafiya da rashin dukkan Allah ba ne. Sannan shi ke sawa bawa cuta, shi ke yaye masa. Sannan larurar da ɗan muke da shi bai tauye shi da zama cikakken ɗa namiji ba, domin yana da lafiyar da zai iya kusantar mace. Sannan yana da wadatar da zai iya zama da mace. Saboda haka muna fatan hakan ba zai sa ku hana mu yakku ba. Saboda shi aure nufi ne na Allah, matan mutum kuma an ce kabarinsa." Baffa Ali da ya gyara zama tare da su mai wa Alhaji Nasir ƙarin bayani dangane da lalurar Saifuddin din. Bai ɓoye masa komai bai fayyace masa komai yadda zai fahimta. Jinjina kai Alhaji Nasir ya tare da cewa, "Na fahimce ku ƙwarai kuwa. Kuma ai nakasa ba kasawa bace. Kana nakasashe zai iya yin abin da wani mai lafiya ma ba zai iya ba. Tabbas kuma idan na fahimta ku ne iyayen Saifuddin ku?" Cikin mamaki suka kalli juna, Dran Kadi ya ce, "Ƙwarai kuwa. Amma dama ka san Saifuddin ɗin ne?" Murmushi Alhaji Nasir ya yi inda ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai sanadiyar ita Amina na san shi, dan ita ta kula da shi lokacin da ya jinya a nan. Sannan kuma ko da suka kuma India, da na je wani business ne na je har New Delhi na duba sa. Gaskiya ni kana na yadda da kwazansa, dan daga gani matashi ne mai tsayayyar zuciya. Tabbas wannan nakasa tasa ba za ta samu hana ku auren Amina ba. Sai dai kuma kun san cewa ita din bazawara ce, ba budurwa bace da za a yi mata dole. Saboda haka idan kun ba ni dama zan shiga cikin danna tambayoyin ra'ayi da kuma zaɓin ta." Dan su ba malam suka ji daɗin hakan sosai, har sai da murnar su ta kasa ɓoyuwa. Nan dai Alhaji Nasir ya miƙe wuce cikin gida, inda ya ce su bashi mintuna kaɗan. A can cikin gida kuwa, ko da ya samu mamma da maganar sosai ta shiga mamaki, sai dai kuma wani tunani da ya faɗo ranta, hakan ya sa ta saki murmushi tare da cewa, "Masha Allah, ai kuwa na san Amina ba za ta ƙi ba. Bari na kirawo maka ita yanzu nan sai ka ji ta bakinta." Dan mamma ta wuce ɗakin Amina, ko da mamma ta shaida wa Amina kiran da daɗin nasu ke mata, hakan ta ci gabanta ya faɗi. Hijab ta zira a jikinta sannan tana falon. Durƙusawa ta yi a gaban daɗin nasu cikin rusunawa ta ce, "Daɗi, gani." Duban da Alhaji Nasir ya cikin kulawa ya mata bayanin komai. Mamaki haɗi da zallan farin ciki ne suka cika zuciyar Amina. Wannan shine ake kira da ƙarfin ikon Allah haɗi kuma da falalar addu'a.
Tabbas ko kaɗan ba ta taɓa kawo a ranta cewa za ta samu Saifuddin a nan kusa ba. Tabbas ta kai kukanta wajen Ubangiji, gashi kuma ya amsa addu'arta, inda ya share mata hawayenta a lokacin da bata zata ba. Amina, kin yi shiru, maganar Daddy ta katse ta. Murmushi dai cikin sassan murya ta ce, "Idan dai har ka aminta da auren Daddy, ni ma na amince, ba da wani zaɓi sai naka." Farin ciki da jin daɗi ne suka lulluɓe zuciyar Daddy, dan ya shiga sanya mata albarka, inda ya ce ta tashi ta je. Wai sai zaro inda ya kira Alhaji Sadam, wato baban Amina. Ko da baban Amina ya ɗauka, nan Alhaji Nasir ya labarta masa komai. Haka nan Alhaji Sadam ya ji zuciyarsa ta aminta da batun, nan take ya ce ya amince. Inda ya ce da ƙanin nasa ya komai, ai Amina yarsa ce. Nan fa Alhaji Nasir ya koma falon tarbar bakin sa, dan ya sanar da su ba malam amincewa Amina da kuma mahaifinta. Take suka cika da tsananin farin ciki. Sosai suka ji daɗi, ƙwarai kuma sun yaba da karamcin mutanen. Nan take suka tsaye da magana, inda a nan wurin a take wa malam ya ba da sadaki ₦50,000. Sannan ya kuma ce nan da kwana 3 za a kawo kayan lefe. A nan ne Alhaji Nasir ya yanke musu lokacin biki, wato nan da sati 2 masu zuwa. Domin kuwa dukkansu a jike suke da naira, saboda haka babu wani amfani jan biki yayi nesa. Haka suka rabu cikin mutunta juna, kowa zuciyarsa fes. Bangaren Amina kuwa tana shiga ɗaki tsalle ta buga cikin matsanancin mamaki ta ce, "Ya Allah, idan mafarki nake ka tashi na farka kuma tabbatar min da shi a zahiri. Wayyo Allah na, wai da gaske Saifuddin zai aure ni? Zan zama mata a gare sa? Wayyo Allah na, alhamdulillah." Sulalewa ƙasa ta inda ta yi sujjadar godiya ga Allah cikin matsanancin jin daɗi ta ce, "Tabbas Allah shi kaɗai ne ba shi da wani abokin tarayya, sannan shi ke isar mana da komai namu." Faɗawa kan gado ta cikin matsanancin murna ta yi hugging ɗin filo. Nan fa ta shiga birgima akan gado tana dariya mai ɗauke da tsananin farin ciki. Bangaren su ba malam kuwa kai tsaye gidan ya Ahmad suka koma, inda dan suka ɗan huce gajiyar su. Zama suka suna mai da batun karamci da kuma halin dattako irin na iyayen Amina. Tabbas sun shaida cewa suna da mutunci, kana kowane mutum zai so haɗa zuri'a da su. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci jirgin da zai mai da su Gombe zai tashi. Hakan yasa ƙarfe 5:40 na yamma suna babban filin airport na Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. Ƙarfe 6 daidai kuwa jirgin su ya tashi, bayan ba malam ya ƙara jaddadawa Ahmad magana haɗo lefen da wuri. Dan ya Ahmad ya ce insha Allah zai sa Anti Libna ta haɗo lefen nan ba da jimawa ba. 7 daidai jirgin ya ɗauko su daga Abuja zuwa Gombe. Ya sauka cikin Gombe International Airport. Ya Aminu da kuma Ahmad ne suka zo ɗaukar sa a nan airport ɗin. Motar ya Aminu ba malam ya shiga, inda Bafa Ali da Diran Kadi kuwa suka shiga motar Ahmad. Dan su ne za su je su yi wa Ummi bayanin duk abin da ya wakana. Haka suka rabu da juna cikin mutunci da salama. Tun daga yadda Ahmad ya ga fuskokinsu ɗauke da annuri, hakan ya sa shi fahimtar lallai an yi nasara, tafiya ta yi kyau. Sosai kuwa ya ji sanyi a zuciyarsa. Ko da suka karasa gidan, a falon da Ummi suka zauna, cikin nutsuwa ko Bafa Ali da Diran Kadi suka yi wa Ummi bayanin komai. Sosai Ummi ta cika da farin ciki haɗi da jin daɗi. Haka kuma lokacin da aka sanya auren ya yi mata daɗi sosai, dama ba ta son a ja lokaci. Dan dai ta sa aka kawo su Bafa Alin kayan ciye-ciye, nan suka ɗan taɓa, daga haka Daren Kadi ya kiraye direbansa, dan ya zo mai da shi gida. Shi ko Bafa Ali a nan zai kwana kasancewar dare yayi. Idan ya so gobe da safe Ahmad ko Sule direba ɗaya daga cikinsu zai mai da shi. Can ɓangaren Saifuddin kuwa, ganin sun dage da gaske magana auren ya sa wunin yau duk bai fito waje ba. A nan ɓangaren sai zauna yayin da ya mai da hankalinsa kan laptop ɗinsa yana aiwatar da sabon aikin da shugaban DSS suka ba shi. Ko da ya dawo sallar isha kai tsaye part ɗinsa ya koma, kasancewa yau ɗin ana yanayin sanyi, haka ya sa shi kwanciya da wuri. Lifiya a cikin lallausan bargonsa inda ya ɓoye kansa cikin bargon. Ajiya zuciya ya sauke tare da lumshe idanunsa. Tunaninta ne kwance a cikin zuciyarsa. Sau da yawa idan ya tana da ƙiriniya da kuma rashin ji irin da yaran tatta, da ma yanzu da take ga ta girma, yakan samu kansa da sakin murmushi, da haka bacci ya ɗauke sa. Washe gari tun daga sallar asuba ya koma bacci, ba shine ko ya farka ba sai wajen ƙarfe 10:30 na safe. A hankali ya zo da kafafunsa ƙasa tare da ja wheelchair ɗinsa, wanda a kullum take kusa da shi san baya bari ta nesa da shi. Hawa saman ta ya kai tsaye nufi toilet. Wanka ya shirya, daga part ɗinsa kai tsaye ɓangaren umminsa ya nufa. Tun kafin isowar sa falon nata kamshin turaren sa ya riga ya sa isowa. Cikin nutsuwa ya karasa shigowa cikin falon. Hayatuddin ne zaune akan dining area, yayin da suka fefe mita su a gaba sai sha yake. Karasuwa dining area din yayi, duban sa Hayatuddin ya cikin kulawa ya ce, "Barka da fitowa, Hamma." Kai jinjina wa Hayatuddin din bayan ya saki takaitaccen murmushi. Daidai lokacin Ummi ta fito daga cikin ɗakin ta. Ganin Saifuddin din ya sa ta saki murmushi cikin kulawa ta ce, "Masha Allah, ka fito kenan. Yanzu fa nake cewa Hayatuddin ya gama ya kira ka ka zo ka yi breakfast." Ummi ta kare magana tana mai jan kujera wacce take facing din na Saifuddin ta zauna. Duk dama shi kodayaushe akan wheelchair ɗinsa yake zama. Raliya ce ta fito daga cikin kicin hannunta ɗauke da plate. Ganin Hamma nata ya sa ta saki murmushi cikin nutsuwa ta ce, "Good morning, Hamma." Kansa ya jinjina mata alamar ya amsa. Zagayewa ɓangaren da yake ta yi, nan ta ajiye masa plate ɗin da ta fito da shi daga kicin ɗin, wanda saman sa ke ɗauke da gasasshen kifi wanda ya ji kayan haɗi har da lemon tsami. Murmushi Saifuddin ya tare da dubanta, hannunsa ya jinjina mata alamar ya gode. Ita ma murmushi ta yi, dan dama ta yi hakan ne don ta faranta masa, kasancewa ta san yana son roasted fish. Hayatuddin ko ɗaki ya koma, inda shi ma ya shiga irin shigen ta Hamman nasa. Dan ya fito riƙe da jakarsa ta makaranta. Duban Ummi da ke zaune a falon yi, cikin sangarta haɗi da zallar shagwaɓa ya ce, "Ummi, zan tafi school, 11:30 muke da lecture." Ba tare da Ummi ta ɗauko kanta ba ta ce, "To auta na, a dawo lafiya." Jin haka ya sa shi ɓata fuska a shagwaɓe ya ce, "Ummi, kuɗin hannuna fa ya ƙare." Murmushi Ummi ta dan damun ta san kwanan zancen. Duban sa ta yi tare da cewa, "Kullum sai an ba kuɗi Hayatuddin sai ka ce ƙaramin yaro." Cikin tura baki ya ce, "Ni ban san amfanin buɗe min account da Hamma Saifuddin yayi ba. Ya tarkata komai ya riƙe, ko ATM ina ban taɓa riƙewa ko da na wuni ɗaya ba. Sai dai in ta ganin alert yana ta shiga ba sauƙi. Ina ganin miliyoyi amma ban da damar taɓa su."
Dariya Ummi ta haka ma Saifuddin, dan zancen autan nasu ya nuna burin shi na a bashi kuɗi ya fara lalata. Shi kuwa auta sake shagube mata wai a dole sai ta bashi kuɗi, sai ka ce ƙaramin yaro. Nan Ahmad ya shigo iske suna magana. Ahmad ne ya ciro 5,000 daga cikin aljihunsa inda ya bawa Hayatuddin din. Nan Hayatuddin ya saki murmushi sannan ya sa kai ya fice daga cikin falon. Nan Ahmad ya zauna cikin falon suka shiga dan taɓa hira da Ummi. Saifuddin kwalifiye tare da mishi idanunsa kamar wanda yake bacci. Abuja, Najeriya. Kwana 2 kenan da zuwan su Baba Malam Abuja, yayin da yau tsab Anti Libna da wata ƙawarta mai suna Samira suka shiga cikin Shoprite don haɗo kayan auren. Ba laifi kaya masu kyau da kuma tsada suka sayo. Duk da cewa ran Anti Libna bai so ƙara auren da Saifuddin ba, tana jin te Zaliha kishi, tana kuma tausayawa Zaliha a gaba. To amma ta san cewa kuma menene hakan shine daidai, dan ita ma guduwar da Zaliha ta ya so sa mata zuciya. Akwatuna 12 suka siya, kana kuma suka cika su da kaya. Sannan kuma suka siyo wasu uku daban wanda a ciki aka sanya kayan uwa da uba. Haka dai suka dawo gida bayan motar su cike da kaya. A ranar ku ya Ahmad ya kira Baba Malam inda ya sanar da shi cewa an gama haɗa kayan auren. Kasancewa da daddare ne ya Ahmad da Baba Malam ɗin suka yi waya. Hakan ya sa washe gari da safen Baba Malam ya kira Baffa Ali sanar masa. Nan Baffa Ali ce zai sanar da Ummin sai su sa ranar da za a kai kayan. Haka nan kuwa aka yi, dan bayan sallah azhar Ummi na zaune akan sallah ya sallame sallah take nan, wai da ta soma ruri. Ɗaya kiran ta yi, bayan sun gaisa da Baffa Ali ne kuma yake shaida mata cewar an kammala haɗa kayan auren. Yanzu ita za ta sanya ranar da za a kai kayan. Cikin jin daɗi da gamsuwa Ummi ta ce, "Masha Allah, amma ni sai nake ga kamar ku ya kamata ku tsaye da ranar kai lefen. Tunda dai auren ba wani lokaci mai tsawo aka ɗaukan masa ba. Yanzu gashi kamar wasa har an ci kwana 3 cikin ranakun." Cike da gamsuwa Baffa Ali ya ce, tunda yau ta kasance Asabar ne, to ranar Litinin da safe sai waɗanda za su kai kayan lefen su shirya. Na Ummi take sanar da shi cewa Gogo Dada da Adda Rahama da kuma Ahmad sai kuma Hayatuddin su ne waɗanda za su je. Amma ba wai kai tsaye Abuja za su nufa ba. A Kaduna gidan Raihana za su sauka tukunna. Nan dai ta ce ya kawo shawararsa, cikin gamsuwa Baffa Ali ya ce mata haka ma yayi. Nan aka yanke cewa ranar Litinin za su kai lefen. Ummi na gama waya da Baffa Ali nan ba Adda Rahama ta kira. Nan take shaida mata duk da suke da baffan nasu. Sosai ita ma Adda Rahama ta yi na'am da hakan, nan dai suka yi sallama. Numan. Zaman Zaliha a Numan ya miƙa sosai duk da cewa ba wai tana jin daɗin rayuwa a cikin ƙauyen ba ne. Amma babu laifi tana ɗan samun abin da take ɗan so tunda da kuɗi a hannunta. Rayuwa take cike da kaɗaici, sai dai wani lokaci wayarta da kuma tsohon laptop ɗin da suke ɗebe mata kewa. Sai kuma wata sabuwar ƙawa wacce take Fulani da ta yi, inda sun haɗu ne a bakin kogi, don wani lokaci Zaliha kan zuwa bakin kogi ta zauna. Ita ko sabuwar ƙawar Zaliha mai suna Aisha, a nan cikin wata ƴar ƙaramar rigar Fulani da ke kusa da Numan ɗin take, wanda ya ƙirga ce ta zallar Fulani sannan kuma dukkansu musulmai ne, babu Kiristan ko ɗaya a cikinsu. Tun Zaliha bata sake da Aisha ba har dai zuwa yanzu suka saba, domin ko ta ji daɗin haɗuwarta da Aisha, kasancewa sosai Aisha ke ɗebe mata kewa. Ta wani ɓangare ko mamaki take kasancewa an san cewa Fulani suna aurar da 'ya'yansu da wuri. Sai gashi ita kuma Aishan karatu ma take a cikin birni, inda take aji 2 a university, wato level 2. Duka duka Aishan ba za ta ɗara wa Zaliha ba, domin kusan ma kansa ɗaya, haka ma dai shekarunsu. Sai dai Zalihan ta fi Aishan cika da ma duk wani abu na gogewa. Yanzu ma dai tsaf ta gama shirinta cikin wata riga da skirt na material masu kyan gaske. Wani babban mayafi ta yafa a jikinta, wanda ya zo har ƙasa ya ɓoye duk wani kyawun surarta. Waya da kuma power bank ɗin da ta ɗauka, duban Aishan da ke zaune ta yi. Aishan ma duban ta ta yi, ganin Zalihan ta kammala shirinta ya sa ta ce, "Masha Allah, kin ga yadda kika kyau kuwa? Sau da yawa ina mamakin ki, duk da cewa ƙauye kike zaune, amma kuma kullum sai ƙara kyau kike yi. Yanayin shiga ki ta kame kai tana matuƙar yi miki kyau." Murmushi Zaliha ta yi tare da cewa, "Ke dai Aisha ba kya gajiya da surutu. Kullum ganin kyau na yake ba kya ganin naki. Dan Allah tashi mu je, yau kam na ƙosa mu je gidanku ko nan ma na huta da goron da yake min. Kan cewa da yake wai kullum ni bana zuwa gidanku sai dai ke ki zo." Miƙewa Aisha ta tana dariya nan suka fito daga ɗakin. Babu kowa a tsakar gidan, domin ko tun safe Elizabeth da kuma Solomon suka tafi coci, kasancewar yau Lahadi. Suna fita Zaliha ta jawo ƙofar gidan ta rufe, nan suka ɗauki hanya zuwa cikin rigar sa Aisha, wanda yake a nan kusa ba shi da nisa. Ko da suka shiga cikin rigar sosai Zaliha ta ji zuciyarta ta yi sanyi, sakamakon ganin da jama'ar rigar ke ta hada-hadar su, wanda dukkan su musulmai ne kana kuma Fulani masu mutunci waɗanda hasken addini ya ratsa su. Dan da ka kalle su zaka ga hasken musulunci a goshin su. Idanu ta limshe tare da sauke ajiyar zuciya. Tabbas a kullum tana ƙara godewa Allah da yi ta musulma, domin ko tabbas duk wani addini da ba na musulunci ba babu komai a cikinsa sai bata. Musulunci shine kaɗai haske. Ko da suka karasa gidansa Aisha, cikin girmamawa ta gaishe da innata Aisha. Haka dai suka ɗan gaggaisa da ɗan sauran jama'a gidan, nan suka zauna da Aisha suka shiga ɗan taɓa hira. Sun dan jima suna hira, ganin cewa al'asar ta kusa ne yasa Zaliha miƙewa, nan tace za ta tafi ba ta sanya mace mata a waje. Inda mama Aisha ce ta bata fiyo nono cikin wata babbar gura wanda aka zuba zuma a cikin sa. Aisha kuwa da kanta ta gasa wa Zaliha naman katuwar zabuwa. Duk inda Zaliha ta so kin amsa sai da suka sa ta amsa, nan ta yi musu godiya sosai. Sannan Aisha ta rako ta har kusan wajen rigar. Daga haka suka yi sallama inda Aisha ta ce da Zalihan sai ta zo. Ba ta yi wata tafiya mai nisa ba ta iso gida. Nan ta iske har zuwa wani lokacin su kawun nata ba su dawo ba. Ɗakin da ta shiga inda ta ajiye nama da kuma nonon da suka bata. Fitowa ta yi domin ta yi alwalar sallar la'asar. Daidai na Elizabeth ta shigo cikin gidan kamar an jefo ta ba sallama, duk ta yi wujiga wujiga da ita. Kafan nan ta yi fitu-fitu, idanuwanta kuwa sun yi tsuru-tsuru. Alamar gajiya da wahala ya bayyana ƙarara a jikinta. Duban da Zaliha ta yi kana ta kawar kanta gefe, ta so ta yi mata sannu da dawowa, amma tunowa cewa Elizabeth ɗin daga coci take, hakan ya sa ta fasa. Zama dai akan dakali tare da jawo ya buta ta soma alwala. Elizabeth ko kan wani benci ta zauna a tsakar gidan ta baje, dan ta shiga mai da numfashi akai-akai, sai ka ce wacce ta yi wasan tsere. A matuƙar gajiya ta ɗago kai ta dubi Zaliha wacce ke gudanar da alwala cikin nutsuwa. Kura mata idanu Elizabeth ɗin ta yi.
Tana mai kallon yadda take yin alwalan, cikin ranta ta ce, "Oh oh, ni Elizabeth." Galin da suke gudanar da ibada cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi, ba tare da wata hayaniya da iface-iface da rairaye ba. A jiya zuciya ta soke tare da ɗan gantsarewa da azabar ciwon da ƙugunta yake yi, saboda wani rawar da suka wani suna tikawa a majami'ar bautar tasu. Duban kafanta wanda suka stum stum ta yi, hakan kuma ya faru ne sakamakon tikar rawar da ta yi a church. Don kutun safe suke rawan ba hutu, gaba ɗaya ta gaji. Ido dai ta zuba wa Zaliya tana gani da take gudanar da harkarta. Ita ko Zaliya tana alwalan ne, amma gaba ɗaya kewa da begen gida da danginta da baba malam ne ya cika zuciyarta. Sosai take jin kewar mahaifin nata, tana matuƙar son baban nata ƙwarai da gaske. Tabbas ta wani ɓangare tana jin son komawa gida. Tana so da ƙaunar ta ga ta yi wa mahaifinta biyayya. Tana son farin cikin shi da na ya Ahmad kuɗin irin alƙawarurrukan da ya mata. Tana jin ciwo a ranta a ce da aure akan ta kuma bata gidanta, ɗakinta da mahaifinta ya umarce ta ta zauna. Lokuta da dama kamar ta zama tsuntsuwa ta fiffike ta koma cikin iyayenta ta yi wa mahaifinta biyayya. Ko da ko sanadin rasa masoyin nata zai sa ta rasa ranta. To amma haka nan take ji kamar an ɗaure ta da jijiyoyin jikinta, wanda take ji kamar dole ake mata zama a nan Numan ɗin. Tana ji a ranta tana son ta koma, amma duk sanda ta aina haka sai ta ji kamar an ɗaure ta ne a garin. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri bisa ga dare da aka yi, wanda al'amura ne suka dinga faruwa da ban tunanin ma labarin zai zo a yau ba. Har na niyya in fasa labarin in ba ku haƙuri, amma kuma na san in na fasa sai ne muku biyan bashin sa ranar Juma'a. Kuma sati 2 ban huta ba, na tsara Juma'a a ranar hutuna, don haka na ce komai dare zan yi shin ajiye. Domin dai in fita haƙi ya zama ni da ku ba bashi, ranar Juma'a kuma in samu damar yin hutuna. Da fatan za ku yi min haƙuri barin ku da ni kuna jira. Duk da dai na san da daman ku akwai masu haƙuri su kwanta, asuba fada suke fara jin labari. Domin ku ina ganin masu gaisuwar barka da asuba idan sun tashi jin labari. Allah ya bar ƙauna ya bani da ku yan tsakar gida. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 41. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.